To, Malam Garba, barka da zuwa sashen Hausa na BBC.
To, ina godiya, Haruna.
Ga ku a London, ko zan iya cewa me ya kawo ku?
To, mu da muke aiki tare da shugaban ƙasa akan a ofishinsa na yaɗa labarai, muka zo nan da mu da ministan yaɗa labarai da abokin aiki na Femi Adesina da kuma wata jami'a Loretta da take harkar yanan gizo domin mu ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari halin da yake ciki. Mu da muke aiki tare da shi kullum ka buɗe baki kai magana sai a maka tambaya a ce ka gan shi ko yaushe kai magana da shi. To yau gashi Allah ya kawo mu mun sadu da shi.
To yanzu kun gan shi, a wani hali kuka gan shi?
Abin da ban sha'awa, saboda duk wannan lokaci ka san tsawon lokacin nan hoto ake baka ka gani, hoto bai magana bai motsi. Abin sha'awa ne ka zo ka gan shi ya taso ya karɓe ku hannu biyu. Shugaban Muhammadu Buhari cikin rahan nan tasa da ban dariya da aka san shi, muryarsa da ƙarfinta, an tattauna da shi kuma an fahimci cewa yana cikin kyakkyawan ci gaba dangane da wannan abin da ya kawo shi.
To a kai ganin da kai mashi, shin ganin mutum ne wanda zai iya komawa ya ci gaba da gudanar da aikin shi kamar yadda 'yan Najeriya suke fata daga wajen shi?
Tabbas haka ne, domin kuwa ai shi da kansa cikin bayanin da yake shi ke cewa ni fa in dantani ne a shirye nake na koma gida na ci gaba da aiki. Amma magana ce ta likita, su za su ba da shawara su ce ga har yakan yana faɗa cikin raha, ka san shi tsohon janar ne na soja kuma ga shi shugaban ƙasa, ni ke ba da umarni, ya ce ni na saba ba da umarni yau to ni yanzu koyo nake, ni ma yanzu bin umarni nake, saboda haka magana a hannun likita take, amma in dantani ne ni na shirya.
To yanzu kamar a iya cewa nan ba da jimawa ba kenan 'yan Najeriya za su sa rai shugaban zai koma gida, tunda kamar yadda ka faɗa wato ya samu sauƙi, likitoci ne kawai ke jiran umarninsu?
Eh to tabbas sai a sa rai, domin duk wani wanda suka zo kafin mu ma mu zo, musamman shi mai riƙon shugaban ƙasa Professor Osinbajo, ai albishir ɗin da ya koma Najeriya kenan, ya ce cikin wani lokaci ba mai tsawo ba zai dawo. Fatanmu shine su kansu masu duba shi ɗin su nuna gamsuwarsu akan halin da yake ciki, kamar mu yadda muka gan shi muka gamsu ɗin, su ce masa zai iya koma ya ci gaba da aiki.
To yanzu tunda likitoci ba su ba shi dama ta komawa gida ba, baka tunanin kila ko lamarin nashi ne ya yi muni da yawa?
A'a, yo ai in kowa ya san yadda ya zo nan da halin da aka gan shi yanzu, kai ka san cewa akwai ci gaba, wato ba a halin da yake da ba ne. Ai zancen a ce wani abu ma ko na ci gaba a kan halin da yake ciki, ai sauƙi ake magana. Sauƙi ne ya samu shi yasa har yake cewa shin a shirye yake dan ya koma gida. Shi irin waɗannan abubuwa suna da wuyan lamari, saboda za ka iya yanke hukunci ka ce mutum nawa ne zai tashi daga gadon asibiti ya yi tafiyarsa gida ba tare da likita ya ce tafi ba. To amma ran da wani abu ya biyo ya kai kuma tsakaninka da su, don su sai su ce a'a ai mu ba mu ce maka ba. Saboda haka mu a fahimtar mu baya jin nauyin ya yi haƙuri ɗin ya saurare su, kuma tun da shi da jikinsa ai ka ga wani daga gefe ba zai ce a'a ya fi shi sanin abin da ya dace akan wannan magana ba.
To ba mamaki kamar tunda ya ce sai likitoci sun ba shi dama ya koma gida, ba mamaki kila za a iya ɗaukar lokaci mai tsawo kenan, ba ma watanni ba, kila ma sai abin da Allah ya yi.
Eh to duk da haka ɗin dai ina ganin haƙurin da aka yi a baya ba zai kai na gaba ba. Kuma sannan zance na duk azazzala cewa ya dawo, ai magana ce ta bin doka da tsarin mulki. Ko mulkin Najeriya ne shugaban Muhammadu Buhari ya yi abin da tsarin mulki ya ce a yi. Ya ɗauki ragamar mulki ya danƙa ta a hannun mataimakinsa yadda doka ta buƙata. Saboda haka in dai akan wannan magana ne ba abinsa ba shi.
Akwai masu cewa abin da yasa suke gani cewa duk da ya riga ya danƙa ragamar shugabanci ga mataimakinsa, wato akan je kan fitar da sanarwa cewa daga wajen shi ta fito. Shine mutane suke gani to in har za a iya samun sanarwa daga gurin shi in abu ya faru a Najeriya, me zai sa ba zai dawo gidan ba ya ci gaba da aikin, ko kuma ya san cewa ya danƙa ma shi mataimakin nashi ragamar ne gaba ɗaya shi ya aji aikin?
To na farko dai ina so in ce akwai kyakkyawar fahimta tsakanin shugaban Muhammadu Buhari da mataimakinsa Professor Osinbajo. Shi yasa har yanzu ba a ji kansu akan Komai ba. Sannan abu na biyu shine ai duk irin sanarwar da aka ji mun ba da mun ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayar, ba a taɓa ji mun ce shugaba Buhari ya ce kwamandan soja ya je aka minista kaza je ka kai abu kaza kai abu nan. Wannan an barwa shugaba, shi mataimakinsa ya gudanar da aiki. Mutumin da yake da jama'arsa dan ya aika da kamar saƙon ta'aziyya, wani ya samu rashi, kamar wannan abu da aka yi a Anambra wanda aka je coci aka harbe jama'a, shugaban ya nuna alhini da ciwon zuciyarsa akan abin da ya faru. Ai kyakkyawan shugabanci kenan. Ina ganin jama'a ya kamata lalle a samu kyakkyawar fahimtar cewa shugaba Muhammadu Buhari ɗan Najeriya ne kuma yana da dangantaka da jama'ar Najeriya da sassa daban-daban na jama'ar Najeriya, musamman shugabanci da yake da shi a matsayinsa na ɗan siyasa. Akwai mutanen da suke suna saurarensa kuma suna so su ji muryarsa daga lokaci zuwa lokaci. Amma idan harkar gudanarwa ce ta mulki yau da gobe, ni ina da shaida. Na san cewa akwai batun da aka kawo shugaban Muhammadu Buhari aka ce gashi an aiko daga Abuja an ce ana bukatan ka yanke shawara akan abu kaza. Ya ce a koma musu da shi, shi wanda ke riƙe da mulki wannan huruminsa ne, a bar shi ya ci gaba da gudanar da ayyukansa.
Kamar na san ban sani ba ko za ka yi mana bayani kamar su wane ne suka aiko da wannan abin nan, wato na ganin cewa shi ne shugaban Buhari da kanshi ya ɗauki mataki akan wannan
Daga fadar shugaban ƙasa ta Najeriya an kawo wannan batu kuma ya ba ya ce a'a, a maida shi saboda ga wanda ke riƙe da ragama.
To ko wannan zai tabbatar da abin da wani daga cikin babban jami'in gwamnatin Najeriya ya faɗa kwanakin baya cewa akwai abubuwan da ba sa tafiya daidai a ƙasar saboda cewa shugaban baya gida?
A'a, ba abin da idan an ga wani abu bai tafi ba ko kuma ga yadda yake in yabo ne a yaba wa wanda ke riƙe da ragama a hannunsa. Amma gazawa ce a'a, kada a ce za a ɗora wa shi shugaban Muhammadu Buhari. Gwamnati dai gwamnati guda ɗaya ce. Tabbas ministoci da shugaba Buhari ya naɗa, shugabannin sassa daban-daban na gwamnati da ya naɗa duk suke gudanar da aiki, ba wani canji akan wayannan abubuwa.
Kamar
Amma shi abin da nake so a fahimta shine mutum ne shi mai bin doka mai bin ƙa'ida. Idan har ya ɗau nauyi doka ta sa shi ya ajiye ya ɗora akan wani bawan Allah, to baya son a ce ya yi kawo cikas ga shi wannan bawan Allah don gudanar da ayyukan nasa.
Dama ɗaya daga cikin dalilan da suka sa wasu waɗanda suke buƙatar shugaban ya koma gida suke cewa shine kamar a cikin manyan jami'an da shi shugaba Buhari ya naɗa su a gida akwai waɗanda yanzu kusan suke cin karensu ba babbaka, suke aikin da suka ga dama saboda sun ga ba shi ne a gurin ba, wato ba sa jin tsoron shi makaddashin shugaban ƙasa yanzu saboda ba shi ya naɗa su a wannan mukamin ba.
Ni ko zan so in gane ko su waye waɗannan. In tabbatar maka cewa ai wanda duk ya san yadda gwamnati take aiki, ba yadda za a yi mai riƙon shugaban ƙasa ya kira in kai minista ne, in kai shugaban wani sashe na gwamnati ne, kai ya zo ya ce maka yi kaza ko kar kai kaza ka je ka aiwatar. In ya kore ka, ka koru. Tabbas babu. Kuma shi shugaba Muhammadu Buhari da yake mutum ne da ya san tsari da kuma bin ƙa'ida, na tabbatar maka ba zai jayayya ba in dai har za a ce mar an kori ministan ka wane saboda ya bi ko kwamandan soja ko 'yan sanda ko ya ƙi bin umarni na mai riƙon shugaban, ba zai ba shi goyon baya ba.
To kai yanzu ya kake ji a matsayinka na mai aiki da shugaba Muhammadu Buhari ganin cewa har yanzu bai koma gida ba?
Ni yanzu abin da nake so na ce shine na zo na gan shi na kuma ji daɗi saboda akwai bambancin da cewa kullum a hoto kake gani ko kuma abokan aikin kake baka labari ko kuma a'a ko daga iyalansa kake ji. Wannan ga ka gashi zahiri kun zauna kun tattauna an yi raha wasa da dariya an ɗau hoto da shi. Ga abubuwa saboda haka na gamsu da irin ci gaba da na gani saboda na san a halin da ya baro gida Najeriya.
Amma ya kake ji cewa Buharin baya gida?
Ba daɗi, ba haka muka so ba, amma ai dole a san cewa larura ce, dole ce ta sa aka yi hakan. Kuma dole da ta sa hakan Allah ya da abu ya zo ƙarshe.